Akwai Malam Jamilu wanda yake karantarwa da ranar Asabar na littafin Aqidatu Tauhid, kuma a bidiyon sa clip da na gani jiya da jiya yana magana cewa akwai waɗanda suke ta sa'ayi wajen suna so a cire wato shi Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi Majalis Bauchi. To shi ne sai na ga kyautuwar a ce na ɗan ce wani abu a cikin wannan maƙala. A yan uwa musulmi, shi Malam Jamilu idan muka zo muka dunkule shi muka kalle shi bil jumla, ahlus sunna ne, kuma mutum ne wanda ainihin iya gwargwadon juhudinsa wato yana yi wajen difa'i game da sunna. Kuma Jamilu mutum ne wanda yana da jajircewa wajen abubuwan da yake karantarwa. Malam Jamilu mutum ne shi jajirtacce wanda yake wa ainihin wato yake tirjiya wajen kariya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Jamilu mutum ne wanda silarsa majalisin Dutsen Tanshi yake ƙara motsi, yake ƙara performing. Wannan ko mutum yadda ko kar yadda, da ba Malam Jamilu majalisin Dutsen Tanshi ba za a dinga zancensa ba tun bayan rasuwar Dr. Idris, sai silar Malam Jamilu da kuma sauran 'yan uwa. Amma dai ba dan shi ba da kuma cece kucen da yake faruwa, da tuni ma an ma manta da majalisin Dutsen Tanshi, majalis Bauchi. Malam Jamilu dan uwanmu ne ahlus sunna. Malam Jamilu dan uwanmu ne musulmi. Malam Jamilu dan uwa ne mai da'awa. To kasancewa yana da waɗannan abubuwa, to bai dacewa dan yana da wasu kusakurai a ce kai tsaye za a hana shi karantarwa ba. Domin hana mutum karantarwa a guri yana daga cikin ɗabi'a ta ainihin maguzawa da kuma ainihin waɗanda ba su san muhimmancin addini da kuma da'awa ba. Ba wani mutum ko guda ɗaya da za ka tsarkake shi daga kuskure, babu shi wannan a duniya. Kowane mutumi yana da nasa daidai, yana kuma da nasa kuskuren. To kasancewa yana da daidai, yana da kuskure, bai dacewa kuma a ebi kuskuren a rinjayi daidai da shi, alhalin kuma daidai din ya fi kuskuren. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce innal hasanati yuzhibuna sayi'at zalika zikra lizakirin, sura ta 11 aya ta 144, suratul Hud, suratul Hud. Kenan innal hasanati yuzhibuna sayi'at, idan mutum yana da kyawawan ɗabi'o'i to suna tafiyar da munanan. Malam Jamilu bai dacewa a kore shi daga majalisin Dutsen Tanshi, domin Malam Jamilu ya ba wa majalisin Dutsen Tanshi kariya hatta ga waɗannan guda ukun 'yan Tijjaniya na garin Bauchi, da shi Abul Fatihi da Junaidu Bauchi da Nasir Ado Musa. Sila Malam Jamilu ya sa majalisin Dutsen Tanshi baya taɓuwa ta daɗin rai daga bakin su, saɓanin da duk wanda yake kuma social media ya san wannan, sai dai in mutum ya ƙi Allah. Ni Abdurrahman na yi wa Malam Jamilu gyara da waye abubuwan da yake faɗawa cikin su na abin da ya shafi nahiya fi nahiya alhadisiyya. To kasancewar ne masa gyara kuma ba zai yiwu kuma idan gurin da ya dace in faɗi gaskiya kuma in ki faɗar ta ba, domin alhaqu a haqqu an yuqal, gaskiya ita tafi cancanta a faɗe ta. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikwanu. Idan mun yadda cewa wanda ya ƙetare addinin Allah ne babu mawadda, to dole mu yadda innamal mu'minuna ikwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Akwai mutanen da za ka kai ahlus sunna ne, amma kana mu'amala da wasu 'yan ɗariƙu, walau 'yan Tijjaniya ko Ƙadiriya ko sauransu, ko kuma 'yan ba ruwan mu jemagu, za ka kuna kyakkyawan mu'amala da su, sai ga suna ƙoƙarin ce wallahi kai kana da kyakkyawan ɗabi'a, ba ka da matsala kaza kaza, amma Malam Jamilu kai wallahi yana da matsala kaza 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 kaza. Idan ka ruɗu da wannan, sai ka samu dama ka ce ai Malam Jamilu, ka je kana ce ai Malam Jamilun dai kurakuran sa yayi yawa kaza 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 kaza. Shi fa dan dariƙa ne, amma sai yake ƙoƙarin kuna hudda da shi ne, sai yake ƙoƙarin sukan Jamilu. Hikimar da yasa yake sukan Jamilu, har kai ma ka samu wa'as ƴan uwanka ahlus sunna, sai ka ce to Jamilu fa yana da matsaloli kaza kaza, gaskiya yana da matsala, sai kai ƙoƙarin ka mai da wannan magana da wancan ɗan dariƙa ya gaya ma a matsayin taka ce.
Sai ka maida ita, kana maida ita ka ce a son samu gaskiya kamata a samu ƴan uwa su yi Malam Jamilu nasiha akan waɗannan abubuwan, ba daidai ba ne dinga yin su. Gaskiya ya kusa sun ya kamata ya dakata da karantarwa. To baka sani ba, su waɗannan ƴan bidi'a, ƴan ɗariƙu, yaudarar ka suka yi. So suke dama Malam Jamilu ya daina karantawa a majalisin Dutsen Tanshi, a daina jin motsin Malam Jamilu, da su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Domin ƴan ɗariƙu ɗauka suka yi Dr. Idris yana barin duniya shikenan za su sakata su wala a garin Bauchi. Sai Allah ya tado da wanda ya mafi Dr. Idris ɗin zafi wajen harshe. Wannan ne dalilin da ya sa sai kaga wasu 'yan ɗariƙu suna ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ahalus sunna. Ba wata kara, sai na fito fili na faɗa. Ni illa ta gaskiya, illa ta faɗar gaskiya. Ko za ka so ni, ka so ni a faɗar gaskiya. Akwai wayanda suke 'yan ɗariƙu da suke ƙulla alaƙa da ahalus sunna. Sai ga mutum yana ce ma, yana tara ma ƙasa, yana wallahi tallahi kana da kyawun ɗabi'a haka, kai kaga yanzu da kai karatu ba ɗaya kake da wani, amma gaba ɗaya shi wani kurakuran yayi yawa, ya kamata a ce wannan kaza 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 kaza. Kai kuma a matsayin ya tara ma ƙasa yana cewa kai shehul islamu ne, kana da ilimi, sai ka gamsu, sai kana sukan Jamilu. Wallahi daga radda ahlus sunna i zauna da ɗan ɗariƙa kowanne iri ne, sai yake sukan wani ɗan uwansa ahlus sunna, wallahi lalatacce ne. Domin duk lalacewar ahlus sunna ya fi mutumin kirki ɗan biɗa. Duk irin lalacewar ahlus sunna, duk irin ƙasƙancin ahlus sunna, duk lalacewarsu, duk rashin mutuncinsu, duk rashin kunyarsu, duk ɓarnarsa, wallahi tallahi gara ahlus sunna da ɗan biɗa. Wannan ita ce mauƙifina, kuma a haka nake son Allah ya ɗaura na. To saboda haka sai kaga sun shigo jikinku ku ahlus sunna, sai su ce ai gaskiyar labari Malam Jamila da kurakurai kaza kaza, sai har wani abu ya shiga kunnuwan wasu wanda suke da alaka da majalisin Dutsen Tanshi. Wannan ne dalilin da yasa sai ga suna taɓa majalisin Dutsen Tanshi, har ma ake ba da shawarar wai a cire Malam Jamilu. To ni a ra'ayina, duk lalacewa Malam Jamilu, duk lalacewarsa, to zaman a majalisin Dutsen Tanshi sai a tsaya a duba, zai haifar da almaslahatun rajiha ko kuma zai haifar da mafsada ne. Idan yanzu misali mutum yana karantarwa a majalisi, sai wasu suka shiga suka fita, sai suka dakatar da shi da karantarwa a majalisin. Kun ga na farko majalisin ya zamanto abin gabarsa. Na biyu, duk wanda suke son sa za su kyamaci majalisin. Na uku, an kawo musulmai rabuwar kai. Na huɗu, su waɗanda suke cewa su a cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, su ɗin fin Malam Jamilun daidai suka yi? Ai shi ma Malam Jamilu idan ya zo yana karantarwa a abin da ya shafi aƙidarsa, ai yana yin ƙoƙari. Kuskuren Malam Jamilu shine a ɓangara da yake magana a ɓangaren hadisi. Kuma shi ma da Allah maɗaukin sarki ya sa yana halaƙa da mutane wanda suke ahlus sunna, da suke da ɗan ido a ilimin hadisi, kuma da Allah ya sa yana ɗaga wayoyin mutane, duk wannan abu fa ba zai faru ba. Da haka Malam Jamilu mutum ne nagartacce idan aka haɗa shi da ɗan biɗa. Kuma Malam Jamilu, wallahi majalisin Dutsen Tanshi ba za ku gane kun yi kuskure ba sai radda aka cire Malam Jamilu. Domin idan aka cire Malam Jamilu, zai koma ne ya yaƙi majalisin. Domin me? Zai ga ai sunna yake karantarwa, kuma kun zo kun kore shi. To zai zamanto majalisin mutum biyu ne suke yaƙarsa, da 'yan bidi'a da shi Malam Jamilun da aka cire. Kuma yanzu kana tunanin Malam Jamilu ba shi da masoya? Kana tunanin Malam Jamilu ba waɗanda suke saurararsa? Kana tunanin Malam Jamilu ba wanda suke bibiyarsa? Kana tunanin Malam Jamilu ba waɗanda za su yi fushi da fushinsa? A yau idan aka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, ba ka tunanin cewa waɗannan waɗanda suke son sa, suke bibiyar, suke waya, za su koma sukan majalisin Dutsen Tanshi? To daga ran da kuma suka fara sukan majalisin Dutsen Tanshi, to ba majalisin ake suka ba, har sunnar sai ya taɓa sunnar gurin. Domin duk wata sunna da ka sani mutum yake iya yi, su Profesa Mansur Sokoto, su Profesa Isa Mansur Isa Yalwa, su Profesa, su Dr. Ibrahim Giyaɗe, irin su ainihin malaman Bauchi, irin su Disina, Dr. Ibrahim Disina, da sauran duk wani ahalus sunna da ka sani, har masallacin Gwallaga. Wallahi, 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 kun ji rantsuwa har sau uku, tallahi, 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 kun ji rantsuwa sau uku. Billahi, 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 kun ji rantsuwa sau uku. Ba dan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, da sunnar da ake karantawa a garin Bauchi wallahi ba ta yi ƙarfin haka ba, da izinin Allah. Saboda Dr. Idris, duk wanda ya je Bauchi, hatta su Malam Jafar, da'awar Dr. Idris ta taimake su, domin ba dan su Dr. Idris ba, da su Malam Jafar ba su je sun karantar a garin Bauchi ba, a Gwallaga lami lafiya. Su Dr. Idris sun taka muhimmiyar rawa, domin Dr. Idris shi ne wanda ya dinga bin unguwa-unguwa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, yana karantar da sunna a garin Bauchi. Idan ba ku sani ba, ku sani, lungu-lungu, saƙo-saƙo ya dinga karantarwa. Su Profesa Isa Yalwa duk ba ɗalibansa ba ne? Na ga hajjama baki suka dinga yi. Eh, ai juyin juya hali ne yasa ba sa intisabin kansu gare shi. Amma duk wanda yake garin Bauchi, to akwai albarkar Dr. Idris a jikinsa, domin ba dan Dr. Idris ɗin ba, shi bai isa ya karanta da suna lafiya ba. Kamar yadda duk wanda yake garin Kano, kowaye shi, akwai alkhairin Sheikh Jafar Mahmud Adam silar karantarwar da yake sunna a garin Kano. Kamar yadda duk wanda yake karantar da sunna a Zaria da Kaduna, akwai alkhairan ainihin Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Haka duk wanda kuma yake karantarwa a Najeriya da sunan sunna a Najeriya, kaf Najeriya, shi kuma akwai albarkar ainihin a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Duk wanda ya kasance yana iya fitowa ya hau mimbar ya karantar a matsayinsa ɗan izala wanda yake wakiltar sunna, akwai alkhairin a Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya rahimahullah. Kowanne a ajiye a kowanne ita gaskiya fa, ni fa matsala ta fa faɗar gaskiya. Yawa, dan in ma za ka so ni, ka so ni, in ma za ka ƙi ni, ka ƙi ni. Dan na fito na soki Malam Jamilu ba shi yake nuna cewa bai da alkhairi ba. Kuma wallahi duk wanda ya kuskura ya cire dakta, ya cire dutsen, ya cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, ni ne na farko, in dai Allah ya bani are da lafiya, zan fara kalubalantar ku. Lalle lalle kar a so mu cire Malam Jamilu. Na farko ke. Na biyu, idan ka ce za ka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, sai mu ce me dalilin da yasa zaka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi? Sai ka ce kurakuransa da ake fitowa. Sai mu ce wannan kurakuran da ake fitowa na Malam Jamilu ai ba a Dutsen Tanshin yake ba. Ba dai baka karatun Almusannaf ba ne? To ai ba a Dutsen Tanshin yake ba, ba a Dutsen Tanshi yake Almusannaf ba, yana yi ne a wani masallacin daban. Da haka kenan idan kana so ka soki Malam Jamilu a matsayin yana yin kusakurai, shine dalilin da yasa kake so zaka cire Dr. Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi, to sai mu ce ma sai ka je karatun Aqidatut Tauhid da yake karantawa, sai ka je ka dinga fitar da kusakuran ciki. Idan suka yi yawa irin yadda yake al-Musannaf, mun yadda ka cire shi. Amma malam yana karantar da, yana iya ƙoƙarin sa wajen karantarwa da yake yi na Aqidatut Tauhid wanda ake a Dutsen Tanshi. To bai dacewa kuma kace zaka kori Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi. Kasancewa me? Kasancewa abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi daidai yake yi, abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi alkhairi ne, abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi kariya ga sunna ne, abin da yake karantarwa a Dutsen Tanshi, duk ɗaliban Dr. Idris waɗanda suke zama a kujerar Dr. Idris a Dutsen Tanshi, babu wanda yake raga-raga da 'yan bidiya irin Malam Jamilu, wallahi babu. Saboda su wa'annan mutanen na garin Bauchi, bayan kai musu raddi na ilimi, kuma sai kai musu raga-raga, saboda wannan sai Abul Fatahi ba su da mutunci, sai an musu raga-raga. Shi kuma duk wani ɗan biɗa da kake gani, ba a buƙatar kai masa magana mai laushi, ka gaya masa magana mai kaushi idan ta bayyana gare ka ba neman gaskiya yake ba. Amma idan ta bayyana gare ka neman gaskiya yake, to sai ya gaya masa magana mai laushi, kamar yadda Fir'auna ma dukkan gare masa Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Musa umarni a gaya wa Fir'auna magana mai laushi. A sura ta 20 aya ta 44 Allah ya ce: "Faqula lahu qawlan layyinan", suratul Taha. Ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu ya tazakka aw yakhsha, wa la'alla zai tazakkuri kuma zai tsoron Allah. Saboda haka kenan duk taurin kan ɗan ɗariƙa, idan ya zama cewa ya bayyana gare ka neman gaskiya yake yi, to sai ka gaya masa magana mai laushi. Amma idan baya neman gaskiya, to mai kaushi ake. Da haka shi kansa Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah madaukin sarki ya ce a gaya wa Fir'auna magana mai laushi, ai a fi bidayatul amr kenan, a farkon lamari, wala Allah shi Fir'auna sai tuba. Amma lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo gun ainihin Fir'auna, Yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, da ya bayyana gare shi cewa taurin kai ne da Fir'auna. To a lokacin ai bai aiki da qula lahu qawlan layyinan ba, sai ya gaya masa magana mai kaushi. Sai ya ce me? Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala fir'aunu inni la azunnuka ya Musa masahura. Qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu masabura. Lokacin da Fir'auna ya ce kai bisihirci da ya gaggaya magana mai kaushi, ya bayyana ga Annabi Musa alaihi salam cewa fa shi fa Fir'auna ba fa gaskiya yake so ba. To a sannan sai ya ce inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, ni ina da yaƙinin kai halakakke ne, batacce ne kai, ya kai annabi, ya kai Fir'auna. Kaga a nan ai bai kaulan layyinan din ba. Saboda ne? Saboda an samu mukabara, an samu taurin kai da kangarewa. To idan aka samu taurin kai da kangarewa, to a sannan ba a magana mai laushi, mai kaushi ake. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Allah ya ce ka kausasa musu. A kuma wannan Qur'anin dai da Allah ya faɗi wannan, kuma a ciki Allah madaukin sarki yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah madaukin sarki su sahabban manzo Allah saboda gaskiya suke nema, sai Allah ya ce ka gaya saboda rahama Allah kake musu magana mai taushi. Waɗanda ma ko ba su shigo musuluncin ba, wanda suke manzo Allah ya bi su magana mai taushi, yasa sai suka musulunci, suka ga kyawun ɗabi'a musulunci, kyawun ɗabi'a manzo Allah, suka shiga musulunci. To wayannan kenan. Amma waɗannan waɗanda ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan mutanen fa kangararru ne, sai Allah ya ce wa gluz alaihim, su kuma a makawasa musu, wal yajidu fikum gilza, a ji kaushi a tare da su. Saboda haka su wa'annan su ake musu. Saboda haka waccan aya cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 125, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ai wannan ana magana ga mutumin da baka sanya yake ba tukunna. Wanda baka sanya yake ba, to a lokacin sai kai masa da hikima da maganganu mai daɗi. Amma in ya bayyana yana taurin kai, to kaushi ake. Da haka cire Malam Jamilu daga Dutsen Tanshi kwata kwata, ku cire shi, kar ma a soma, kar ma a soma, saboda duk kuskuren da za ku ce Malam Jamilu ne yana yi, ba a majalisun ku yake ba. A majalisun ku yana karanta da littafin da ya sa gwargwado yadda zai iya kuma daidai. To ku ƙyale shi a nan, ba ruwanku. Wancan kuma laifi da Malam Jamilu da ba zai karɓi gyara ba, amma kuma yana karɓar gyaran da ya ga dama in yayi niyya. Amma dai a ƙashin gaskiya babu na adalci, idan kuma za ka karɓi gyara kai tsaye za ka karɓa, ba sai kai mata kwaskwarima ba kowaye. To haka Malam Jamilu, kai kuma ka gyara a wajen karatunka na Almusannaf, ya zama to kana karɓar shawari da kuma kiraye kirayen wayoyi da ake ma, kana yadda kana amsa kiran wayar mutane, baka daga bakuwar lamba. Ka gyara wannan halayen. Waɗancan abun kuma da mutanen Dutsen Tanshi aka ce wannan ba mu yadda ba sam, a ruguza wannan magana, babu ita, ban yadda ba, ba mu yadda ba, mu Ahlus sunna ba mu yadda ba, a cire ta kai ma za ta haifar da barna. To da haka bashi ya ci gaba da karantarwa, kowa ya abin da zai iya. Addini na Allah ne, man wudi lillahi fa huwa baq. Assalamu alaikum warahmatullahi.